To a rama ayi a fara da isti'aza. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. يوصيكم الله في أولادكم، للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث، فإن كان له إخوة فلأمه السدس، من بعد وصية يوصي بها أو دين. آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا، فريضة من الله، إن الله كان عليما حكيما.
Za mu tashi a kan aya ta 11 a cikin Suratun Nisa. Yau za mu kutsa mu fara karatu akan abin da ya shafi rabon gado. Allah ta'ala ya ce: yusikumullahu fi auladikum lizzakari mithlu hadhil unthayayn, fa in kunna nisa'an fawqa ithnatayn falahunna thulutha ma tarak, wa in kanat wahidatan falaha nisf, wa li abawayhi likulli wahidin minhum as-sudus mimma taraka in kana lahu waladu, fa in lam yakul lahu waladu wa warithahu abawahu fali ummihi الثلث، فإن كان له إخوة فلأمه السدس، من بعد وصية يوصي بها أو دين. آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا، فريضة من الله، إن الله كان عليما حكيما. Dalilin saukan wannan aya shine Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu, kamar yadda malaman Ƙur'ani suka kawo, irin Ibn al-Jauzi al-Qurashi a cikin Zadul Masir fi Ilmi Tafsir, shine cewa Jabir bin Abdullah ya yi rashin lafiya. Fa'adahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ziyarce shi. Bayan ya ziyarce shi, sai Jabir yake cewa ciwo ya yi tsanani, manzon Allah, idan na rasu yaya za a yi da dukiyata? A lokacin sai Allah ya saukar da wannan aya: yusikumullahu fi auladikum lizzakari mithlu hazzil unthayaini. Ma'anarta shine yusikumullahu, a Hausance Allah yana muku wasiya, fi auladikum, a cikin 'ya'yanku maza da mata, lizzakari, ɗa namiji, mithlu hazzil unthayaini, ana bashi kwatankwacin rabon mata guda biyu ne. Yusikumullahu fi auladikum lizzakari mithlu hazzil unthayaini, fa in kunna nisa'an fawqa ithnatayn falahunna thulutha ma tarak. Idan 'ya'yan da aka bari mata ne da suka kai biyu ko sama da biyu, to a cikin dukiyar babansu ana ba su gadon kashi biyu cikin uku ne. Wa in kanat wahidatan falahan nisf. Idan mace ɗaya mutum ya bari, ya ƙwaya ɗaya, to tana gadon rabin dukiyarsa ne. Wali abawaihi li kulli wahidin minhuma sudusu mimma taraka in kana lahu waladun. Idan kuma ya zama mutum yana da 'ya'ya ya rasu, to iyayensa guda biyun nan kowanne ana ba shi kashi ɗaya cikin shidan dukiyar abun da ya bari ɗin nan. Fa in lam yakul lahu waladun wa warithahu abawahu fali ummihi thuluth. Idan kuma ya rasu bai da ɗa bai da 'ya, iyayensa za su gaje shi, to a nan uwar ana da bata kashi ɗaya ne cikin ukun abun da ya bari. Fa in kana lahu ikhwatun, idan yana da 'yan uwa na jini babu 'ya'ya, fali ummihi sudus, a nan mamarsa ana ba ta kashi ɗaya cikin shida ne. Min ba'adi wasiyatin yusi biha audaini, bayan wasiya da yayi da kuma bashin da ake binsa an biya su gaba ɗaya. Faridatan min Allah.
Aba'ukum wa abna'ukum, aba'ukum iyayenku, wa abna'ukum da 'ya'yanku, la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a, ba ku san wanne ne a cikin su suka fi amfani gare ku ba. Faridatan min Allah, rabon gado farilla ne daga wurin Allah. Inna Allah, lalle Allah, kana ya kasance, aliman mai ilimi ne, hakima mai hukunci a cikin, mai hikima a cikin hukuncinsa. Wannan aya magana take akan gado, kuma rabon gado iya da ilimi ne mai zaman kansa a cikin addinin Musulunci. Ko alkalai ba kowa yake da fasahar raba gado ba. Sannan kuma matsala ce ta raban gado bata gaza karatunta ka je ka yi primary, ka yi secondary, ka je jami'a ka yi digiri a accounting ba. Abin da ke cikin gado na addini karatunsa bai wuce karatun da muke na primary da secondary da BSc accounting ko BSc economics ko BSc abin da ya kama da wannan ba, bai gaza wannan ba. Shi yasa a cikin ilimin gado ko a manya-manyan malamanmu a duniya ba duka suke iya raba gado ba. Wasu daga cikin suna yi, irin su Ibn Uthaymin rahimahullah, suna niƙa shi yadda suke so. Wasu daga cikin malamai sukan yi tawali'u, irin Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah, yana ce ana lastu bi fardi, wato ni ba mai ilimin raba gado ba ne. In an kawo matsala sai ce zan muku bayanin hadisan, amma rabawan ba zan iya yi ba. Mai iya yiwa ya faɗa a babin tawali'u ne, Allah ta'ala ya masa rahama, amma dai wannan ƙaulin bakinsa ne. A gabanin mu shiga cikin ayar raba gado din mu fara magana akan ta, akwai wasu muhimman abubuwa da ya dace mu sani akan raban gado. Na farko, Allah ta'ala ya raba gado kashi 99 cikin 100 a ayoyi guda uku ne a Ƙur'ani. Na farko shine irthul usul wal wusul, shine gadon tushenka da kuma reshenka. Kaman kai bishiya ne, tushenka shine uwa da uba da kakanninka, reshenka kuma su ne 'ya'yanka da jikokinka. To shine wannan Allah ya raba gadon a aya ta 11 da aran mai karanta yanzu, yusikumullahu fi auladikum. Sai na biyu a cikin aya ta 12 shine Allah ta'ala ya yi magana a nan, in ka duba aya ta 12 shine walakum nisfu ma taraka azwajukum. A ciki Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayanin rabon gado da ya shafi irthu zaujaini. Sannan bayan wannan kuma, sannan wal ikhwa min ghairil um. Sai na uku shine Allah ya yi rabon gado a ƙarshen Suratun Nisa, yastaftunaka fi nisa qul Allahu yuftikum, yastaftunaka qul Allahu yuftikum fil kalala in imru'un halaka, zuwa ƙarshe aya ta 176. Sai hadisi na huɗu da manzon Allah tsira da aminci sabbata gare shi yana cewa ilhiqul fara'id bi ahliha fama baqiya fa huwa li aula rajulin zakar. Hadisin yana Bukhari da Muslim. A Bukhari zai zama hadisi na 2732, a Muslim hadisi na 1615. Waɗannan ababe guda huɗu idan ka riƙe su a rabon gado, ka fahimce su fahimta na haƙiƙa, to da izinin Allah ka fahimci matsalan gado kashi 95 cikin 100. Na farko muka ce shine Suratun Nisa aya ta 11, abin da ya shafi gadon iyaye da 'ya'ya, kakannu da jikoki, yusikumullahu fi auladikum. Na biyu, abin da ya shafi gadon ma'aurata tsakanin maza da matansu da kuma 'yan uwa. Wannan kuma ya zo aya ta 12, walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakul lahunna waladun fa in kana lahunna waladun, sai ce me? Falakum rubu'u mimma tarakna min ba'di wasiyatin yusina biha. Kaga a nan wurin zuwa ƙarshe shine shafi gadon mata da wasu 'yan uwa. Sai aya ta 176 a Nisa'i, ita kuma magana akan abin da ya shafi gadon 'yan uwa. Sai kuma hadisin Bukhari da Muslim. A Bukhari hadisi na 2700 da nawa? Da 32. A Muslim hadisi na nawa? 1615. Waɗannan ababe guda huɗu mu kiyaye su. In mutum ya fahimci guda hudun nan fahimta ta haƙiƙa, kuma ya yi practicing yadda ake yi na haƙiƙa, ya shekara guda yana yi, to da izinin Allah zai fahimci kashi 95 cikin ɗarin masail na gado. Gabanin a raba gado, abin da ake farawa da shi Na farko wanda za mu yi magana ayoyin, bari na ambace su, shine in akwai mutum ya rasu, kuɗin likafani da ruwan wanke shi da kuɗin da za a masa hidimar tonon kabari, a ka'ida yana cikin kuɗin abin da ya bari ne gabanin a raba gado, sai an cire wannan. Amma alhamdulillahi, mu saboda dattaku ba a ɗaukan wannan, abokanai da yan uwa ke yi. So shikenan, an yi wannan fi sabilillah, to ba sai an cire ba. Na biyu, in ana bin sa bashi, duk bashin da ake bi sai an gama biyan bashi wanda aka tantance ya tabbata. Na uku, sai a zo wasiya. Wasiya za mu yi magana a kai insha Allah nan gaba, amma a ka'ida kar ta wuce maximum kashi 1 cikin ukun dukiyar. Son samu kar ta wuce kashi 1 cikin hudun dukiyar, 25%. In ta yi yawa, 33.3% na dukiyar, dukkan dukiyar. Waɗannan ababe uku suna da tsanani da sai an fara su. Akwai wasu ƙananan al'amura da in akwai lokaci gaba a cikin sharha insha Allah za mu faɗe su. Sai gaba na gaba, shi gado yana da abin da ake cewa rukunai, shine arkanul irth, wato rukunan gado. An ce rukuni, shine abin da gadon ya ɗoru a kansa. In abin ya karye, to babu gadon. In an ce rukunin masallaci, shine katangan nan da ta kewaye masallacin da pillars ɗin nan. In aka rusa katangar, aka rusa waɗannan tsarnakun, babu masallacin, zai rushe. To shi arkanul irthi guda uku ne, wato rukunan gado. Na farko akwai almuwarris, na biyu akwai alwaris, na uku akwai almauruth. Almuwarris shine wanda za a gaje shi, wato wanda ya gadar da abun. Yana zuwa a matsayin almuwarris ne, ba almuwarras ba. Abun da ya fi tabbata a kira shi da almuwarris, wato wanda ya gadar da abu, kaman baba da ya rasu. Akwai alwarisu, mai gadansa, shine kaman ɗan da ya haifa. Na uku akwai almauruth, ita dukiyar da za a gada, kaman kuɗi ne, ko gida ne, ko fili ne, ko dabbobi ne, ko mota ne, ko mashin, ko keke. To waɗannan guda uku su ne rukunan gado. In babu su, ba maganan gado. Sai na biyu akwai shurutul irth, wato sharuɗa na raba gado. Su kuma sharuɗa su ne conditions da sai an same su tukunna a yi me, a fara raban gado. In ba su cika ba aka raba gadon, gado bai yi ba. Na farko shine mautul muwarris. Su ma guda uku ne. Ya zama wanda za a gaje shi ya rasu. Matukar yana raye, in an raba gado ba gado ba ne, bai rabu ba. Dole sai bayan mutum ya bar duniya. Barin duniyan nan a zahiri ko a hukunce. Idan aka ce is clinically death a asibiti, to a nan malamai suka ce in ya zama hukuman ne, ko a nan ya rasu ake ɗaukansa. So da haka a samu mautul muwarris. Na biyu daga ciki shine hayatul warisi walau bi lahaza ba'da mautul muwarris, shine a samu wanda zai ci gadon ya rayu ko da sakan ɗaya ne a duniya gabanin wanda zai gada ya rasu. Idan ɗa ya rasu, baba ya rasu da sakan 5 sai ɗan ya rasu, to wannan ɗan zai ci gado. Ko da kwa sakan ɗaya ne ya rayu bayan babansa, zai ci gado. In kwa ɗan ne ya rasu, bayan rasuwarsa da sakan ɗaya baban ya rasu, to a nan baban zai ci gadon ɗan. Na uku shine ainihin asabab al-murtabit bainahuma, a samu wani dalilin da ya sa tsakaninsu akwai cin gado. Ba dama kawai ka ce wani ɗanka ne, me alamar ɗanka ne? Eh, ga mahaifiyarsa ta haife shi, ni na aure ta, to shikenan ya zama ɗanka. Wato sai an samu dalilin da ya kulla alaka tsakaninsu na za a iya cin gado. In ka ce ɗanka ne, a samu hujjan ɗan naka ne. In ka ce babanka ne, a samu hujjan babanka ne. In ka ce iyalinka ce, a samu hujjan ita iyalinka ne. Sai na uku akwai asbabul irthi. Su ma guda uku ne, sabubba da suke sa a yi gado, wanda in an samu ɗaya daga cikin uku ana iya yin gado. Na farko an nasab, dangantaka ta jini. Idan akwai alaka ta jini, ana iya gado tsakanin ɗa da uba, uba da ɗa, ɗa da kaka, baba da jika, idan ya zama masu sha makance su ba sa nan. To kaga anan an samu nasaba ta jini ne tsakani, tana sa a yi gado. Akwai annika, aure. Idan miji ya aure da mace, dalilin auren suna cin gadon junansu. Sai na uku akwai alwala, shine wala'ul itaka, wato kaman idan aka yanta bawa, wanda ya yanta shi, tsakaninsu da juna ana iya samun gado. To waɗannan guda uku su ne asbabul irth. Sannan akwai mawani'ul irth, abubuwan da ke hana a yi gado, su ma guda uku ne. Na farko daga cikinsu ikhtilafuddin, saɓanin addini tsakanin mai gado da wanda za a gada yana hana gado. Na biyu alkatil, Idan wani ya kashe wani da gangan don ya ci gadonsa, ana hana gadon. Misali, a samu ɗaya da gangan ya kashe baba don gado, ko baba da gangan ya kashe ɗansa don gado, babu gado tsakaninsu. Dalilin me? Saboda alƙatil. Idan kuma kisa ne ba na ganganci ba, ba ganganci ko kaɗan, to a nan wurin akwai diyya. Ɗaya yana tuka mota ba ganganci, sai uzuri ya faru, aka yi hatsari, aka rasu a ciki, babansa sai zama yana ciki. A nan yana iya cin gado, amma akwai diyya. In ko ya biya diyyar, to bayi da rabo a cikin diyyar. Na uku akwai me? Arriq, wato rakik. Idan mutum bawa ne, ƙa'ida ba zai ci gadon mahaifinsa ba. So daga an samu bauta, bauta tana hana me? Tana hana gado. Waɗannan su ne mawani'ul irth. Sai gaba na gaba, su ne al'amuran da ake nau'in rabuwan gado. Rabuwan gado kala biyu ne idan za a raba shi. Akwai al'irth bil fara'id, akwai al'irth bil asaba. Al'irth bil fara'id, wato rabon gado wanda ƙur'ani specifically ya faɗa rabon da za a bayar. Akwai inda ƙur'ani ya faɗa wanda ya ce shine ayyakuna lil warithi mirasan muqaddaran wa mazkuran, ya zama abin da za ka gada daman specifically ƙur'ani ya kira shi, to shi ake kiransa al'irthu bil fara'id. So shi wannan kuma guda shida ne. Na farko akwai annis, akwai rabi, akwai arrubu'u, akwai 1 over 4, ɗaya cikin huɗu, akwai athumun, ɗaya cikin takwas, akwai athuluth, ɗaya cikin uku, akwai athuluthan, biyu cikin uku. Ina ga ya ɗauke ko? Akwai asudus, ɗaya cikin shida. Waɗannan guda shida ƙur'ani ya kira su specifically, ya ce su ne gado da ake bil fara'id. Sannan wanda suke gado bil fara'id su kuma su 10 ne. Na farko akwai azzauj, miji. Na biyu akwai azzauja, mata. Na uku akwai al'ab, baba. Na huɗu akwai al'um, mama. Na biyar akwai aljad, kaka. Na shida akwai aljadda, kaka mace. Na bakwai akwai albanat, ‘ya'ya mata. Na takwas akwai banatul ibn, ‘ya'yan matan ɗanka. Sannan na tara akwai al'akhawat li ghairil ummi, ‘yan uwa mata ba ta wurin uwa ba. Sannan kuma akwai auladul um, ‘ya'yan mamarka. Waɗannan su ne guda 10 da ƙur'ani ya kira suna cin gado by fraction da an kira specifically a ƙur'ani. Su guda 10 ne. Sai kuma akwai al-irth bil asaba, wato raba gado da asaba. Raba gado da asaba kuma shine wanda asali an ce zai ci gado, amma ba a kira one over nawa za a bashi ba, saboda guda shidan nan ne kawai aka kira fraction. Saboda in za a raba gado ana so a ɗauke shi a tsarin numerator over denominator. Denominator nan, idan ka fitar da wanda za su ci gado, sai ka duba LCM nasa, lowest common multiple. In ka duba LCM din, lowest common multiple din, shine zai ka duba wani namba ne zai shiga cikin wanda za su raba. An ce 1 over 8, can 1 over 6, nan an ce 1 over 3. To sai ka duba menene LCM din 8 da 6 da 3.
24.
Kaga ya zama 24. 8 zai shiga 24 3 times, 6 zai shiga 24 4 times, 3 zai shiga 24 how many times?
8 times.
8 times. To sai ka ɗauki LCM. To wannan shine al-irthu bil fara'id. Bil asaba su ne masu cin gado, amma ba a kira fraction da za a ba su ba su kuma. So tun da ba a kira fraction nasu ba, to mafiya yawan lokaci su idan suka zo jira suke sai duk wani mai fraction ya ɗauke. In suka zo sai su tattara sauran su tafi abinsu.
Na lura. Allahu akbar.
To shine inda hadisin ilhaqu al-fara'id bi ahliha fama baqiya fa huwa li aula rajulin zakar din. Duk wani mai rabo ku bashi abin da ya saura, sai a duba waye mafi kusanci namiji ga mamaci, shi sai ya zo ya tattara sauran bil asaba.
Na'am. Allahu akbar.
Mafhum? Kanna abin yayi gara mu shiga tafsirin da ko gara mu shiga ciki yafi. Yusikumullahu fi auladikum. Allah ta'ala ya ce yana muku wasiya ne a cikin 'ya'yanku. Kalmar wasiya da Allah ya ce yusi a kalmomin gado Da kuma kula da dukiya, akwai kalmomi da yake da kyau mu gane yadda ake aiki da su. Kalmar wasiya a gado ana aiki da ita ne ga mutumin da ya zo rasuwa ya rubuta wasiya cewa in na rasu ga abin da na mallaka kaza da kaza da kaza. Wanda aka ba wasiyar ya riƙe shi ake kira da me? Musi lahu, ko kuma a ce me? Alwasi ana faɗa. Na biyu, wanda ya rasu bai faɗi wa zai kula da dukiyarsa bayansa ba, shi kuma sai a kira wanda aka ba wa shari'a ta ce kula da shi alwali. Alwali. Wanda kuma yake raye ya ba wani kula da dukiyarsa sai a ce alwakil. Wanda kuma ya yi waƙafi, endowment na wani center ko abu na addini, sai ba wani ya kula da shi, sai a ce annazir. So in an ce wasiya, wanda aka bari a baya shi zai kula da dukiyar bayan rasuwar mamaci, mamacin shi ya faɗa ko shari'a ta ayyana. Wakili kuma shine wanda aka ɗora ana raye. Waliyi kuma shine bai faɗi komai bai rasu, daga ba aka zo aka tattara dukiyar sai ga suwa za a ba su kula da shi, ya zama waliyin marayu kenan. Sai kuma annazir, wanda aka ba shi waƙafi, shine aikin alheri da ba na neman kuɗi ba, na neman lada ne. To a nan da Allah ya ce yusikumullahu fi auladikum, yana koma na farko zuwa ga wanda aka yi wa wasiya gabannin a rasu, wasiyar take hannunsa cewa wane ya bar min wasiyan kaza da kaza, da shi ake magana, shi Allah yake wasiya. Na biyu, waliyi ya shiga ciki, wanda ba a bar mar wasiya ba amma bayan rasuwa aka ga kusancinsa da mamaci sai aka bashi dukiyar da kuma iyalan marigayi, ya zama waliyi, shi ma waliyi ya shiga cikin wasiyan nan. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Amma annazir bai shiga ciki ba. Sannan wakili ya shiga, wani ya ɗora ka kan dukiya sai ya rasu, haƙƙinka na farko sai ka tattaro dukiyar ka zo ka samu magada. To kaga shi ma wakili ya shiga cikin yusikumullahu fi auladikum. Wanda kawai aka ba wa ainihin me waƙafi shine bai shiga ciki ba. A nan Allah ya ce yusikumullah, Allah yana muku wasiya fi auladikum, a cikin 'ya'yanku. Kalmar wasiya shine al'ahad as-saqil, alkawari mai nauyi. Wato in aka ce maka wasiya, nauyinsa ya fi a ce alkawari, saboda shi alkawari ne mai nauyi kuma mai girma. Shine Allah yake muku fi auladikum, a cikin 'ya'yanku. A nan al'aulad yana haɗa 'ya'ya maza da 'ya'ya mata, dukkaninsu sun shiga cikin al'aulad. Sannan na biyu na iya komawa kan shi mamacin, shine ana mar wasiya tun bai rasu ba, saboda ƙur'ani yana da ilimin balaga. Shine ana itilaƙin fi'ili madhi wa yuradi bihil mudari, ana iya itilaƙin fi'ili mudari'i wa yuradi bihil madhi. Shine tun kana raye ana gaya maka ga abin da za a raba gado bayan ka rasu wa 'ya'yanka tun da kai musulmi ne. Kaga kenan ai baban ake gayawa, amma ba shi zai ba, saboda babu gado sai bayan rasuwa. So bayan rasuwarka an gaya ma ga yadda za a raba. Don haka duk wani mamaci, in uba ne ko ɗa ko miji ko mata, duk suna da gado. Ai ya san menene ake tsammani idan za a raba gado, saboda a raban gado akwai mutane biyar. Matukar ba a samu mawani'ul irsin nan ba, duk yadda aka rabu su suna da rabo a gado, da uwa da uba da mata da miji da ɗa, su biyar ba a sha makance su. Matukar ba a samu abin da ke hana gado da muka kira baya ba, su dole sai an ba su. Allah ya ce lizzakari mithlu hazzil unsayaini, namiji yana da rabon mata guda biyu. Mafhum? Tayyib. A nan wurin malaman Qur'ani suka ce Qur'ani ya nuna mana irin yadda ake magana. Mafiya yawa ba maganar da aka yi a karantarwa ne matsala ba, lafazin da aka yi aiki da shi ne matsala. Za ka iya faɗan wata magana ba ta tada hankali ba, wani in ya yi ta ta hanyar da bai dace ba sai ta tada hankali, amma saƙon iri ɗaya ne. A nan da Allah ya ce lizzakari, ga ɗa namiji, mislu misalin hazzil unsa yayi rabon ‘ya'ya mata biyu. Me bambancin wannan da cewa mace na da rabin rabon namiji?
Duk ɗaya ne.
Duka ɗaya ne.
Na'am.
Amma in ka ce rabin rabo, ka nuna mata naƙasu da tawaya. Me yasa ya zama rabi?
Sai Ƙur'ani bai kira rabonta da rabi ba, sai ya ce ita tana da cikakken rabo, shi kuma iya da double ɗin nata. Kaga shi ne lafazin iya magana.
Allahu akbar.
Amma da cewa aka yi ainihin lil'unsa nisfu ma zakar, to da makiya addini sun samu bakin magana.
Gane.
Ita ai rabi ma aka ce mata, to ai ta nata an ce hazzu, tana da cikakken rabo, amma shi da aka zo mai aka yi? Double aka masa. Sannan Muhammadul Aminu Shankiti rahimahullah ya ce me yasa aka masa double ɗin nan? Saboda ar-rijalu qawwamuna.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله.
Jazakumullahu khaira. Suratul Nisa, aya ta 34. Muhallu shahid, Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Maza su ne suke maintaining mata, su suke ɗaukan nauyin mata. Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Don haka ciyarwa akan namiji yake. Da aka zo aka raba gado, sai aka ce mace tana da rabo guda ɗaya kamili cikakke, namiji wanta iya da double misali. An faɗi haka ne saboda shi yana da haƙƙin ciyarwa a gidansa, yana da mata biyu, 'ya'ya 11 zai riƙe. Ita tana aure a gidan wani, in ta karɓi gadon nan ba da shi za a ci abinci ba, ita nata ne, shi kuma nasa na iyalansa ne, akwai nauyi a kansa. Na biyu, itan da ta karɓi natan nan, inda tsautsayi zai faru mijinta ya rasu, sai ta karɓi gadon mijinta yadda ta karɓi gadon babanta, kuma sai ta dawo gidan yayanta nan ta zauna da gadon baban da gadon miji yana akawun, shi kuma wannan gadon baban shi za a yi ta turnukewa ana cinyewa.
Na lura. Allahu akbar.
Ko mahaifiya ce ta karɓi gado, za ta dawo gidan ɗanta ta zauna, kuma nasan za a ci ba nata ba. Bai cewa kawo kuɗin gadon ki a yi cefa ne. Allah ya ce shine dalilin da yasa aka ji tausayin maza a nan, saboda nasun nan na kowa da kowa ne, general ne. Ku kuma na mata nakun nan naku ne, ko jan baki ba sai kin saya da naki ba. Amma shi nasa ana karɓa, wani ma da buhun masara zai fara saya. Ai ka san yana cikin matsala in dai tunaninsa na farko buhun masara ne. Wani na karɓa tunaninsa na farko ya biya hayan gida. Wannan shine abin tausayin shi yasa dalilin da yasa Allah ya ce ke a baki kaso ɗaya, shi a bashi kaso nawa? Biyu. A nan lizzakari mithlu haddil unsayni, za mu riƙa ɗaukar rabawa muna ba da misalai don ku gane, sai a nutsu. Mutum ne ya rasu sai bar 'ya'ya maza uku, mata uku, su kaɗai ya bari, babu iyalai, babu iyaye. 'Ya'ya maza uku, mata uku. Gida nawa za a raba dukiyarsa? Za a raba gida tara. Gida tara, ‘ya'ya mata uku nan kowane sai su ɗauki ɗaya, ɗaya, ɗaya. ‘Ya'ya maza uku kowane sai ɗauki biyu, biyu, biyu. Kaga mata uku sun ɗauki ɗaya, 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 nawa? Uku. Sai namiji na farko ya zo ɗauki biyu, biyar. Namiji na biyu ya zo ɗauki biyu, bakwai. Na uku ya zo ɗauki biyu, ya zama nawa? Tara. Shikenan an gama. Saboda ba a so a raba gado a samu wani point kaza, shi yasa sai an raba shi inda zai rabu daidai wa daida. In ko ba haka ba, sai ka samu zai ɗauki 2 point kaza ko kaza, to ba a so. Ana so ya zama cikakkiyar namba ce. Mutum ne ya rasu sai ya bar 'ya'ya maza guda shida, 'ya'ya mata uku. Nawa za a raba gadon? Za a raba gida 15. 'Ya'ya mata uku nan an raba 15, kowace ta zo ta ɗauki ɗaya, ɗaya, ɗaya. 'Ya'ya maza shida saura 12 gare su, kowa sai ɗauki biyu, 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 ya zama 15, ya ƙare. Mutum ne ya rasu ya bar 'ya'ya mata 11 da ɗa namiji ɗaya. Nawa za a raba? Za a raba gida 13. 'Ya'ya mata kowane ɗauki ɗaya, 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 shi namijin sai ɗauki biyun ƙarshe, ya zama 13 sun ƙare. Shine yusikum Allahu fi auladikum lizzakari mithlu hazzil unthayaini. Mafhum? Tayyib. So daka ka'ida da za a raba kenan a nan wurin, idan da Allah ya ce yusikumullahu fi auladikum, kuma akwai ababe guda uku da za mu kiyaye.
A ƙarƙashin wannan aya, rabon gadon 'ya'ya yana kasuwa gida uku ne. Na uku akwai zukurun khullas, akwai nisa'un khullas, akwai al-mukhtalit baina jinsaini, akwai maza zalla. A nan maza zalla a ka'idan gado sun shiga cikin masu cin gado bil fara'id ne ko kuma bil asaba? A magana mafi inganci, an kira kawai za a ba su kashi biyu ne na mata, amma ba a kira fraction ba, don ba a ce ko sulusi ko rubu'i ko thumuni ko sudusi ba. Don haka a nan wurin abin da za mu ɗauka shine in an bar zukurun khullas, maza zalla, su suna cin gado ne bil asaba ba bil fara'id ba. Na biyu, in an bar ainihin nisa'un khullas, wato mata zalla, su kuma a nan za mu yi magana a kan nasu nan gaba kaɗan. Sai na uku, in an samu al-mukhtalit baina jinsaini, wanda ya goma maza da mata, to a nan shine lizzakari mithlu hazzil unsayaini. In mutum ya rasu ya bar 'ya'ya maza zalla guda shida, ba mace, ba iyaye, ba wani mai cin gado, su shida nan nawa za a raba? Kawai za a raba gida shida ne daidai a ba su, saboda ba mace a ciki. Kawai gida shidan za a raba daidai, kowa sai ɗauki kashi ɗaya. 60,000 ne, eh, to 'ya'ya shida kowa sai ɗauki 10,000 goma goma. In ya bar 'ya'ya mata uku, ya bar 'ya'ya maza uku, shi ne sai a raba gida tara. Misali, sai aka samu 90,000, mata su ɗauki 10,000 goma, maza uku su ɗauki 20,000 ashirin ashirin haka. So lizzakari mithlu hazzil unsayaini. Sai Allah ta'ala ya ce fa in kunna nisa'an fawqa ithnataini falahunna thulutha ma tarak. Idan mamaci da ya rasu ya bar 'ya'ya mata ne kawai guda biyu, 'ya'ya mata nawa? Guda biyu, bai da ɗa namiji. A nan wurin a ƙa'ida za a ɗauki sulusani a ba su biyu fauƙas na taini da aka ce fauƙan nan a ƙa'ida biyu zuwa sama da haka. Fauƙan nan ba iya nufin more than two ba ne, iya nufin two and above. Saboda ai gaban sai cewa in kanar wahidatan falahan nisf. In ya ɗaya kaɗai ya bari a duniya, za ta ɗauki rabin dukiyarsa. In 100,000 ne, tana da 50,000. In 'ya'ya mata biyu kaɗai ya bari, za su ɗauki kashi biyu cikin ukun dukiyar. In 60,000 ne, za a ba su su biyun na nawa?
40.
40. Sulusani aka ce. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Kula ga wanda malamai suka ce to tunda mace ɗaya ta ɗauki rabi, ai ba dama kuma 'ya'ya mata biyu, in ka ce uku ne fauƙas na taini, daga uku ya fara, ai ba dama kuma a dawo da 'ya'ya mata biyu ƙasa da rabi. Abin da ke sama da rabi kuma ai shine 2 over 3 ɗin dama. So da haka automatically sun shiga. Sannan kuma ga kisar Sa'ad ibn Rabi, Allah ya kara masa da ya rasu, manzon Allah da ya zo raba gado sai samu 'ya'ya mata biyu kaɗai ya bari, sai ya ɗauki kashi biyu cikin ukun dukiyar sai ya ba su. So kaga 'ya'ya mata biyu kaɗai za su gaji baban su ɗauki 2 over 3 na abin da ya bari ne. Idan 90,000 ne, za a ba su 60,000 su kaɗai. Sai Allah ta'ala ya ce in ita kaɗai ce, wa in kanat wahidatan falahan nisf. Idan mutum ya bar ya ƙwaya ɗaya, babu ɗa namiji ba kuwa, tana da me? Tana da rabi. Mu kiyaye waɗannan. ‘Ya'ya mata biyu kashi biyu cikin uku, ya ɗaya rabi. To kaddara mutum da ya rasu, ko da ke ba mu iso na iyaye ba, bari mu ƙara gaba. Wali abawaihi li kulli wahidin minhuma sudusu mimma taraka in kana lahu waladun. Idan yana da uwa da uba, sai ya zama ya haihu, ko haihuwan nan ko ɗa namiji ko mace ko ‘ya'ya da yawa, to a nan mamarsa na da kashi ɗaya cikin 60 ɗin, kashi ɗaya cikin shidan dukiyarsa, 1 over 6. Sannan babansa yana da 1 over 6. Uwa 1 over 6, mata uba 1 over 6. Mimma taraka in kana lahu waladu. Fa in lam yakul lahu waladun, idan bai haihu ba, namiji ko mace, wa warithahu abawahu, sai zama iyayensa za su gaje shi, fali ummihi thuluth. Anan mamarsa ita kadai tana da 1 over 3. Mu dawo da baya kaɗan. Mutum ne ya rasu, ya bar uwa, ya bar uba, sai ya bar 'ya'ya mata biyu. Yayi za a raba gadonsu?
Su za a ba su 1 over 6 kowanne iyaye.
1 over 6 za a ba wa iyaye.
1 over 6, 1 over 6. Misali a 60,000 an ba wa mama 10,000, baba 10,000, saura nawa? Saura 40,000. Menene sulusani na 40,000?
60.
Na 60,000 shine 40,000.
40,000.
To automatically sai su ɗauki 40 su mata biyu. To kaddara yarinya ɗaya ya bari, da uwa da uba da yarinya ɗaya. A nan sai a ba wa maman 1 over 6, 60,000 tana da 10,000. Baban a nan ma iya da 10,000. Yarinya ɗaya tana da nawa?
Rabi, 30.
30,000. Akwai saura 10,000. Sai mu koma hadithin ilhaqul fara'id bi ahliha, fama baqiya fa huwa li aula rajulin zakar. Sai a sake dawowa kan baban, shi yana da asaba, yana cin gado da rabo, yana kuma cin gado da asaba. To sai a dawo sai a ƙara masa 10,000. Shine ya ci gado bil fard wa bin nasab, asaba. Mafhum? Wa li abawaihi li kulli wahidin minhum as-sudus mimma taraka in kana lahu walad. To kaddara mutun ya rasu sai bar uwa da uba da 'ya'ya maza da 'ya'ya mata. Misali 'ya'ya maza shida, 'ya'ya mata uku. Nawa za a raba dukiyar tasa? Za a raba gida nawa?
A 12.
In an raba gida 12 sai a yi yaya? Sai a ɗauki guda biyu a ba wa mama ko?
Eh.
Guda biyu a ba wa baba, saura nawa?
Saura takwas.
Saura takwas. ‘Ya'ya nawa suka saura masa?
Ok, uku maza, uku mata.
Maza uku, mata uku, kuma takwas ya saura.
Eh, 24, 24 za a raba.
Jazakallahu khairan. A nan zai iya kaiwa 24. Uwa tana da 1 over 6, 24, sai ta ɗauki nawa? Hudu. Uba ya ɗauki huɗu. A cikin 24 a ɗauki huɗu huɗu, ya zama nawa? Ya zama takwas. Saura nawa a ciki?
16.
Saura 16. To saura 16 na nawa za a ba wa maza, nawa za a ba wa mata?
Biyu biyu za a raba, za a raba. Za a sa wannan.
Za ka iya haɗa wannan dukiyar in ka dama.
Na'am.
Sai ka ƙara raba ta gida tara.
Tara, eh.
Sai maza su ɗauki biyu biyu biyu, mata su ɗauki ɗaya ɗaya ɗaya.
Na'am.
In kai wannan yayi.
Na'am.
Fa in lam yakul lahu waladun, idan mutum bai da ɗa, wa warisahu abawahu, bai da ɗa, misali bai da mata, sai zama iyaye za su gaje shi, fali ummihi thuluth, mamarsa na da thuluthi. A nan misali ya rasu ya bar uwa da uba ne, bayan nan babu kowa mai cin gadonsa. A nan sai uwa za ta ɗauki 1 over 3. Ya bar dukiya 60,000. Nawa ne 1 over 3 na 60,000?
20.
20,000. To ya za a yi da sauran? A nan baban sai ya dawo ya ci gadonsa bil asaba, sai ya ɗauki sauran 40,000 ɗin gaba ɗaya shi kadai. Saboda me? Maman nata nata ne, nasa kuma yanzu na me? Na gida ne, nasu ne gaba ɗaya. Ba zai mu iya kammala ayar ba, sai dai mu tsaya a nan ko?
Allahu akbar.
Insha Allah. Eh, mu za dai mu kwana a jeji kenan ko?
Allahu akbar.
Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta,